Su san cikakken bayanin abin da yake faruwa a ɓangaren harkokin tsaro da ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar America, su tsaya su kalli farkon bidiyon wannan har zuwa ƙarshe, domin ta hakan kaɗai za su fahimci abin da yake faruwa, inda akwai wasu abubuwa da dama masu matuƙar ɗaure kai. Amma ina da tabbacin duk wanda ya kalli cikakken bidiyon nan, to zai samu ƙarin haske akan batun.
Ma'aikatar tsaron Amurka da ta Jamhuriyar Nijar sun sanar da kammala janye sojojin Amurka gaba ɗaya da ma sauran kayan yaƙin su da ya rage a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka, kamar yadda suka ɗauki alkawarin yin hakan ya zuwa 15 ga wannan wata na Satumba. Sai dai sanarwar ta haɗin gwiwa bata sanar da makomar hulɗar ƙasashen biyu a fannin soja ba nan gaba. Daga Yamai, fadar mulkin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wakilin Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
An fara wannan tsari ne dai tun a ranar 19 ga watan Mayu bayan cimma yarjejeniya ta janye sojojin na Amurka da kayan aikinsa na soja daga barikin soja na 101 da ke birnin Yamai, wanda aka kammala ficewarsa a ranar 7 ga watan Yuli na wannan shekara ta 2024, sannan daga barikin sojan sama ta 201 da ke Agadas a ranar 5 ga watan Agustan da ya shuɗe na 2024. Inda ya zuwa yanzu wannan sashe mai kula da kwamandojin rundunar sojin Amurka, wanda ya ƙunshi wani babban hafsan soja janar mai tauraro biyu da mukarrabansa, suka fice gabaki ɗaya da kayayyakinsu a cikin tsanaki daga Jamhuriyar ta Nijar ba tare da wani cikas ba. Mamman Bashar ɗan ƙungiyar farar hula ne mai sharhi kan harkokin siyasa da tsaro.
Lalle ƙasa Amurka ta tattare kayanta na sojoji gaba ɗaya ta tahi da su, to wannan sai mu yi ma kowa barka. Kuma a nan gaba ƙasar Niger tana so ta yi tsarin tsaron ƙasarta da kanta ba tare da an tilasta mata ba wasu abubuwa ko an kawo mata sojojin wata ƙasa. Tunda kamar yadda ka sani, lokacin da suka kawo sojojin babu wata shinhiɗa ta doka wadda ta ba su wannan dama zuwa a Niger. To tunda sun gano da haka nan kuma sun tahi, muna zaton cewa a nan gaba za a yi hulɗa tsakaninmu ta gari kuma ta girmama mu juna.
An dai samu ingantacciyar haɗin gwiwa ta sadarwa tsakanin sojojin Amurkan da na Nijar, wanda cikin sanarwa ta haɗin gwiwa suka tabbatar cewa an yi nasarar janyewar cikin aminci da tsari ba tare da wata matsala ba ya zuwa ranar 15 ga watan Satumba, daidai da wa'adin da ƙasashen biyu suka aminta da shi. Kuma cewar Abbas Abdulmumuni, wani masanin harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci, daman tun farko Amurka ta san bata zo Nijar cikin ka'ida ko kuma mutunta yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa ba. Amma yin hakan a tsanake zai sa a samu jituwa a nan gaba ta sake dawo da cikakkar hulɗa tsakanin ƙasashen biyu idan har Amurkan za ta aminta da sharuɗan da Nijar za ta gindaya mata.
Duka ai Umar Uba san abun nan din ne ya ne su sojan Amurka kuma za su yi na'am da dokokin da sabi ma'aikanta na Nijar za su tsara ganin cewa an yi hulɗa ta alaƙar soji tsakanin Nijar da Amerika. Sauran fanni-fanni na alaƙa tsakanin Nijar da Amerika ai komi na zuwa daidai. Kenan abun da ya kamata a gyara shine harkan tsaro.
Sai dai daga nashi ɓangare Umar Sule, dan ƙungiyar farar hula mai fafutukar kare hakkin jama'a da ci gaban demokuraɗiyya na ƙungiyar FCR, na ganin cewa babu wata matsala da za ta kasance tsakanin Amurka da Nijar, ganin cewa tun farko ba su raina juna ba.
Ba kamar irin na Faransa ba ne wanda aka kore su har su Faransa din suna ganin ai musu walakanci. Don haka muna ganin cewa da bai bata zamantakewa da hulɗa da tsakanin Nijar da Amurka, sai dai mai fatan a ci gaba kuma da hulɗa, kasancewa da wannan hulɗa ta zan dole tsakanin ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen duniya.
Sanarwar ta haɗin gwiwa dai ta ce cikin shekaru 10 da suka gabata, sojojin Amurka sun horar da sojojin Nijar tare da tallafawa ayyukan haɗin gwiwa na yaƙi da ta'addanci da ƙungiyar nan ta IS da Alka'ida a yankin Sahel. Kuma da yake sanarwar ba ta yi wani bayani akan mataki na gaba na hulɗa musamman a fannin soja tsakanin ƙasashen biyu ba.
Wannan dai bayani za mu iya kiran shi ga toshiyar baki bayan ganawar da ɓangarorin guda biyu suka yi a kwanakin da suka gabata akan ƙulla sababbin yarjejeniyoyi da aka yi tsakanin ƙasashen guda biyu biyu bayan ida ficewa daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da jami'an tsaron ƙasar Amerika suka yi a 'yan kwanakin da suka gabata. Wasu masu sharhi da kuma masu bayyana labaran ƙamzon kurege a kafofin yaɗa labarai su ringa rarraba rahotanni akan cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba ta da yanke alaƙar ta ta tsaro da ƙasar ta Amerika ba.
Sai dai kuma yanzu wannan bayanai sun yi nuni da cewa bayan waccan tattaunawar ma da aka yi, an kwashe wasu daga cikin tawagogi. To kun gani babu wata magama tsakanin waccan tattaunawar da aka yi da kuma batun harkokin tsaro a ɓangarorin guda biyu. Wannan bayani ya zo daidai lokacin da ake buƙatar shi, inda zai yi nuni da cewa waccan ganawar ba ta alaƙa da harkokin tsaro. Duk da kasantuwar cewa gwamnatin ba ta bayyana takamaiman abin da aka cimma ba da kuma wata irin alaƙa ce za ta yi da ƙasar ta Amerika ba. Amma ida ficewar sojojin a jiya ya yi nuni da cewa alaƙar da aka ƙulla ba ta ciki ba ta yi kama da alaƙar tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu ba. Domin a halin yanzu cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sojojin Rasha da kuma na ƙasar Jamhuriyar Nijar ne kaɗai suka rage. Wanda 'yan kwanakin da suka gabata sojojin ƙasar Germany da kuma haɗin gwiwar America, su ma sojojin masu gudanar da wasu tsare-tsare a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sun tattara nasu ya nasu sun bar ƙasar. Inda suka ce ba su samu haɗin kai da ya kamata su samu ba a ɓangaren gwamnatin masu a ɓangaren sojojin da suke mulki ƙasar, wato sojojin ƙungiyar nan ta AES masu tsaro a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai wasu bayanai sun yi nuni akan cewa ruwa ne fa baya zama inda yake da datti, ko kuma ruwa baya zama wajen da yake da ƙura. Dalilin su na ficewa daga cikin ƙasar ne shine dai kawai lokacin da suka ga sojojin Rasha sun shigo cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Hakan ne ya tilasta musu ƙwanƙwalo wasu bayanai wanda za su danganta da rashin fahimta ko kuma rashin samun cikakkiyar dama da za su tafiyar da aikin su, ya sanya suka kwashe kayansu suka kuma rufe ofishoshinsu daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka koma ƙasar su bayan da suka fitar da sanarwar a 'yan kwanakin da suka gabata. Yana da kyau 'yan uwanmu mu ringa bayyana labarin da muke da tabbaci akan shi, domin abin da ka iya zuwa ya zo. Duk da ma kowa ya sani labari yana da matuƙar muhimmanci a ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika gwamnati tana da dokoki wanda ta ɗauka a masu bayyana labarin ƙamzon kurege, musamman ma a kafofin yaɗa labarai, ko kuma yin ƙazafi ga wani gwamnatin ma. Kenan kun ga yana da kyau mu san abin da za mu ringa yi. Zandar TV Benchcat, mu huta.